So a bar san kowa mai halin kirki a bar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Umar, a bar maganan nan ta Laila, a bar magana ta Hauwa. Hajiya, na ruguza maganar, babu maganar. Kuma ina so ka gane cewar na baka nan da 'yan kwanaki kaɗan ka zaɓo min yarinyar da kake ganin cewar ka yaba da hankalinta, za ka zauna tare da ita, ni kuma zan shiga maganar in tabbatar cewa an yi aure. The earlier the better. Kai sauri a gama wannan maganar.
Shikenan.
Ka ji abin da na ce? Ka ji ni ko? Kina shaida.
Insha Allah.
Na ba shi wannan damar ya je ya zaɓo matar da yake so ya aura.
To Allah ya zaɓa musu mafi alkhairi.
Ka zaɓo mai hankali, mai tarbiyya, ta kirki, wadda ta iya gishiri, ta iya abinci. Sai ke, na dawo kanki. Kima, na baki nan da kwana 7. Ki fito min da wanda kika amincewa za ki aure shi. Zan miki aure a cikin 'yan kwanaki ƙalilan. Idan kuma baki nemo ba har sati ɗaya ya wuce, to ki sani bani da wani zaɓi, zan baki wanda na ga cewar ya dace.
Na shiga uku.
Eh, amma baki lalace ba.
Dadi.
Ummi ce.
Ummi kuma? Ai na ɗauka mun daɗe da wuce babunta.
Haka nake ta tunani. Amma tun jiya zuwa yanzu ta min kira ya fi 30.
Wane dalili ne yasa take ta faman kiranka?
Ban sani ba. Ko ba na so na san koma menene.
To ka ɗauki kiran mana. Wala Allah akwai saƙon da take so ta gaya maka.
Duk abin da za ta faɗa min, ta riga ta faɗa min. Saboda haka ni a yanzu bana buƙatar in ji komai daga bakinta.
Saboda me?
Saboda sunanta kawai idan na gani yana sa gabana ya ta faɗuwa, saboda tana so ta dawo min da abu sabo a cikin zuciyarta. Ban san dalili ba.
Dalili kuwa shine har yanzu na san kana son Ummi.
Ummi kuma?
Umar, ko ka yadda ko kar ka yadda, na san kana son ta a cikin zuciyarka.
A'a, ba na son Ummi. Hasali ma maganar da nake maka yanzu na tsane ta wallahi.
Umar, kana so ka san me yasa na faɗa haka? Na sani saboda soyayyar da kake wa Ummi, shi yasa ko da mai sunanta ka ji sai gabanka ya faɗi. Saboda soyayyar da kake wa Ummi, shi yasa daga ta kira ka sai ka bi dukkan rikici. Wannan ita ce soyayya. Shawara ta anan shine ka ɗaga kiran Ummi ka ji me ta zo maka da shi. Idan har soyayya ta zo maka da ita, to ka yi na'am.
Ba zan taɓa komawa soyayya da Ummi ba, ko da kuwa a ce matan duniya duka sun ƙare.
Umar, Ummi ita ce ta dace da kai, musamman a cikin wannan lokacin da zuciyarka take cike da ruɗani.
Ke faruwa? Hawa? Lafiya, me yake faruwa? Iya? Menene? Na kira shi ya fi so a ƙirga, shiru, baya ɗauka. Da ƙarshe kuma sai ya sa ni a blacklist. Ke ma na yi ta kiran wayanki ba kya ɗaukawa.
Mun waye gari ne da wani babban al'amari da ya sa ni ɗin ma sai yanzu na samu kaina.
Wannan wani al'amari ne da ya fi ni a wajen yayinki?
Al'amari ne da yake shirin rusa farin cikin iyali.
Menene wannan? Aisha, me yake faruwa ne? Na ga kin yi shiru. Wannan wani al'amari ne ke magana a kai?
Soyayya.
Soyayya?
Ya Umar ne ya fara soyayya da Hauwa take ɗauke mishi hankali.
Wace ce wannan Hauwa?
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Ya ce min baya sona, kuma ba zai yafe min ba. Da alamu har yanzu fushi yake yi da ni.
Sanna da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Matar so ce, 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 matar so, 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 matar so. Duk sharin kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, wa za ya so ya mallake ki?
To, kuka kuma?
Anti, ba kuka nake yi ba.
Kamar ya ba kuka kike ba? Kenan dariya kike shi yasa na ga hawaye a fuskarki?
Matar so, matar so.
Ummi, daga ganin ki fa na san kina cikin damuwa.
Damuwa kuma, anti?
Ƙwarai kuwa, mai damuwa ne kaɗai yake kuka, shi kuma mai murna dariya yake, ke kuma kuka kike. Ummi, duk da ban san wane irin damuwa kike ciki ba shi yasa kike kuka, amma ina da tabbacin damuwan nan taki tana da alaƙa da soyayya. Tabbas soyayya ita ce mai hana zuciya sukuni, domin kuwa ni ma na taɓa faɗawa cikinsa. Kallo ɗaya tak mutum zai miki ya fahimci cewar ba kya cikin sukuni ba don komai ba sai don soyayya.
Ya aka yi kika san haka?
Saboda ni ma mace ce, kuma ciwon ƴa mace na ƴa mace ce. Bayan haka kuma, ni kaina na taɓa faɗawa a cikin irin wannan halin da kike ciki.
Matar so ake yin aure.
Shawarar da zan baki shine ki yi ƙoƙari ki ga kin magance duk wata matsala da ta dame ki. Domin kuwa kuka baya magance damuwa, sai dai ma ya ƙara miki wata damuwar. Ina fatan kin fahimce ni.
Na rasa me yasa soyayya take wahalar da ni, kaka.
Saboda kin zama butulu. Ke butulu ce. Saboda ni ban ga dalilin da isa kike wannan abubuwan da kike yi ba. Kina son shi. Ni na tabbata kina son shi. Ba wai ba kya son shi ba ne. Ko? Amma kike wulaƙanta shi. Me dalili?
Na daɗe ina son shi, kaka. Na daɗe ina mafarkin kasancewa da shi.
To me kike korar shi? Me dalilin korarsa? Kike wulaƙanta shi? Kina son nasa kike masa haka? Dole aka sa ki? Ko wani ne ya ce miki dole sai kin yi?
Saboda bani da wani zaɓin da ya wuce haka ne, kaka.
Tilasta ki aka yi? Aka ce miki dole? Ko kuma ya aka yi? Ki gaya min meye matsalar. Ba za ki ce komai ba? To ai shi kenan.
Ina mutanen gidan?
Waye? To tsaya, wata mara kunya yarinyar ce.
Ko ba kowa ne a gidan? Kun shiga ciki kun laɓe sai ka ce wasu munafukai.
A'a. Ga muna, menene, me yake faruwa? Lafiya, me ya kawo ku gidan nan?
Ai kin san dai lafiya ba ta kawo mu cikin gidan nan ba.
Ai na ga alama haka. Wallahi na gani.
Rashin mutunci da bala'i da masifa.
Eh, na ga alama haka. To akan ku za ta kare ko? Allah ya kiyaye mu da masifa da bala'i ya kare akan ku.
Tsohuwa, ba za mu yi da ke ba, ki kira jikar ki ta zo.
Ai tunda ko zo gun jika ta kaman kun zo guri na ne.
Tana ina?
Gani, menene? Me ya faru? Me ya kawo ku gidanmu kuma?
To dama na zo ne in gargaɗe ki akan Umar, ki gaggawar rabuwa da Umar.
In an kifa.
Kika mare ni?
Na mare ki. Ko za ki rama?
Ba zan yi da ke ba, tsohuwa. Kin ci albarkacin tsofan ki.
Allah sarki. Ashe kina da sauran mutunci har kika san cewa ba za ina ce za ki rama ne, mara kunya.
Ke kuma ina gargaɗin ki. Ki gaggawar rabuwa da Umar, ni ba sa'ar ki ba ne, in ba ka ba sai na batar da ke.
Wallahi ƙarya kike, baki isa ki batar da ita ba. Dan ba ke kika halicce ta ba. Mara kunya.
Kin dai ji abin da ta faɗa ko? To idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Ke kuma fa daga ina? Daga ina kare da gudan layya? Kika to kina mutane fitsara. Dan Allah tafi ku ba mutane guri.
Kyale ta. Idan bata ji ba, za ta tsinci kanta a kabari.
A kabari? A kabari? Tabbaɗaɗɗu? Gayyan tsiya gayyan na ayya? Marasa tarbiyya? Ba ku da mutunci wallahi tallahi yaran da ba ku da mutunci Allah ne ya
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. A'a, Ummi. Lafiya kuwa? Naga kin zo kin yi shiru haka?
Yawa, Anti Rukayya. Daman shawara nake so ki bani akan damuwata. Tabbas tunanin da yake damuna na soyayya ne.
Matar so, kun ga abar son kowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'am kaka.
Lokaci ya yi, Hauwa, zan
Kaka, ki bar faɗan haka. Ba za ki mutu ki bar ni a wannan duniyar ni kaɗai ba, kaka. Insha Allahu za ki samu lafiya, kaka.
Sai na cire raina, na san lokaci ya yi, Hauwa.
Kaka, dan Allah dan Annabi ki daina faɗan wannan magana. Ki haƙuri, bari zan nemo abun hawa in kai ki asibiti. Sannu kaka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ummi, kamar yadda na faɗa miki, akwai damuwowi da yawa wanda suke hana zuciya sukuni, amma ita damuwar soyayya ta daban ce.
To amma me yasa damuwar soyayya ta zama ta daban?
Saboda damuwar soyayya ita kaɗai ke da alaƙa da zuciya kai tsaye. Ita soyayya tamkar gishirin rayuwa take, sai da ita ake rayuwa, musamman idan ka yi dace da masoyi.
Ina son shi kuma shi ma na san yana sona. Amma zuciyarsa tana faɗa min ba zai ƙara dawowa gare ni ba har abada.
Saboda me?
Saboda irin wulaƙancin da na masa.
Me zai sa zuciyarki ta baki wannan mummunar shawarar na ki wulaƙanta wanda kike so?
A haƙiƙanin gaskiya na yi ƙoƙari ne na ga na rabu da shi. Amma adadin ƙoƙarin rabuwar da nake da shi adadin da san shi ke ƙaruwa a zuciyata.
Kada ki rabu da mutumin da kike so, domin soyayya dace ne. Idan har Allah ya sa kika dace da masoyin gaskiya, to kamata ya ki riƙe shi hannu bibbiyu. Domin kuwa ba komai ba ne a duniya ake rasa shi, sannan kuma a ƙara samun sa. Idan har masoyinki ne na gaskiya, sai dai yayi abin da zai hora ki, amma dai ba wai don ya rabu da ke ba. Ita soyayya da kike gani ba kamar ɗan adam take ba, ba ta tsufa. Sannan kuma ba kamar maganin asibiti take ba, balle yayi isfiya. Sannan kuma ba kamar memorin waya take ba, virus baya shiga cikinta bare a goge. Soyayya tamkar bishiya take, shuka ta ake, a yi mata ban ruwa har ta girma. Har ki ga wata rana kin shiga ƙarƙashin ta kin zauna.
Na gode sosai, Anty Rukayya. Na fahimta idan har ina tare da ke ba zan taɓa shan wahala a soyayya ba, saboda ke malama ce ta so.
A'a, ɗaliba dai, ai kunne ba zai taɓa girma ya fi kai ba. Ita soyayya ba a iya guje mata, duk girmanka kuma duk tsufanka.
Haka ne.
Saboda haka, ki amfani da abin da na faɗa miki, insha Allahu za ki ga sauyi.
Na gode, Anty Rukayya, zan yi, amma dai ya aka yi kika san su haka?
Saboda ni ma'abociyar karanta littattafai ce, a cikin littattafan ma na fi karanta na soyayya.
Ummi! Ummi! Ummi!
Ai wallahi ƙawata ko? Kin yi bala'i dan ba ƙaramin daɗi na ji ba yadda kika buɗe musu idanuwa da wannan barazanar taki.
Ai ba barazana na yi ba. Zan iya aikata komai akan Umar. Idan na ce komai, ina nufin komai.
Haka ne, ban ga laifinki ba tunda masu iya magana sun ce soyayya makauniya ce. Ki komai ba komai ba ne in dai a duniyar soyayya ce.
Wai dama haka take kucaka ka zama da ita?
Wallahi haka take, dan ban ga me ya Umar ya gani a jikin wannan figalalliyar yana ce mata ba.
Ai ko me ya gani a jikinta dole ya rabu da ita ya dawo wajen dan da ni ya dace ba da ita ba.
Ke ma dai kya faɗa.
Aisha, ya na ga kin shiru?
Akwai matsala ne.
Ta me?
Dadi ne ban lokaci wai in fito da miji, in ba haka ba zai zaɓa min koma wane ne.
What?
Salamu alaikum.
Da zuwa
Am kaka.
San da zuwa.
Sannu, ina wuni?
Zuwa lafiya.
Ina wuni lafiya.
Lafiya ƙalau.
Ya ƙarfin jikin?
Alhamdulillah, ya yi sauƙi.
Masha Allah. Amma kaka, ya kamata mu je a kai ki asibiti gaskiya.
Ai ba za ni asibitin nan ba, na sha magunguna kuma na ji sauƙi ai. Kai ma ai ka gani ko?
Haka ne kaka, amma kuma yanayin jiki na girma ga kuma hawan jini, kin ga ya kamata dai mu je ki ga likita gaskiya.
Ba komai insha Allahu, ai na sha magani zan ji sauƙi kuma na ma fara ji sosai.
Amin. To amma kaka, duk da haka dai gaskiya zan kirawo likitan mu na gidanmu ya zo ya duba ki.
To, ikon Allah, to ba damuwa. Na gode, Allah shi albarka. Allah sa a gama lafiya.
Amin ya Allah.
Tana da haƙuri ga kuma tarin ilimi. Ke ce matar
Bari kaka nan je daga waje.
To, sannu.
so, ha matar so ake yin aure. He matar so ake yin aure.
Yawwa, alhamdulillah, ga alhajin Allah can. Yawwa. Alhamdulillah, salamu alaikum. Ha, ranka daɗe.
Barka.
Ya gari, al'amura, ya hidindimu?
Lafiya.
Allah sa ka gane ni.
Alhamdulillah. Ba kai ba ne wanda kwanaki kai wa kaka ta nan gidan wulakanci?
A ba wulakanci ba dai, aka zo neman haƙƙi dai. Wannan ai ba zai zauna cikin wulakanci ba. Yanzu wannan gidan na ji an ce maka kai ka mallake shi ko?
Su suka mallaka ne. Gidansu ne, ni na sai masa na wasu shi.
To alhajin Allah, me zai hana tun da gidan na gan shi wadatacce ne, ɗakuna aƙalla ɗai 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 sun kai ɗaki bakwai. Ranka ya daɗe, me zai hana a mai da su wani ɗan lungu daga ciki, su rayuwarsu a ciki, nan kuma sai a ba wa 'yan haya shi. Kaga ko ba komai su dinga samun kuɗin takalmi.
Kaga da Allah dakata. Me haka? Kai amma malam baka da tausayi, baka da imani. Mutanen nan fa kai sanadiyyar aka ba su bari ka musu wannan gidan. Saboda me? Rashin mutunci da ka dinga yi, ka nuna kai akan abin duniya babu abin da ba za ka yi ba. Yanzu kuma ka ga yadda rayuwa ta yi da kai, shine zaka zo nan dan baka sa ido, to ba ma buƙata.
Alhajin Allah, wannan ba zai zama rashin mutunci ba. Karɓar haƙƙi ne a ba mai abu abinsa. Amma tun da Allah ya sa ka mallaki wannan wani, ai ka duba aiki na. A taimake ni ma domin sa a bakin salati na ma.
To ba zai yi ba. Kawai ka je, Allah ya haɗa kowa da gabansa.
Alhaji, me kace?
Cewa na yi ka zama mutumin kirki daga yau.
To Alhaji, kuma tun da kai Allah ya sa zuciyarka tsarkakakkiya ce, ai mutum baya bin ta mutum. Idan mutum ya maka aikin sharri sai ka mai alkhairi. Shi da koyi da halayen manzon Allah ai.
Ana irin ku ake taimako ba. Tafi da Allah.
A baka yawan ba? To na gode.
Ba matsala. Hello doctor.
Kafa ka Alaji, kafa ka kaji? Yawwa. Malam, na ce ko daga jikin bango za ka tsaya, kaga nan kan hanya ne, ko? Ba daɗi, ko? Magana nake ma, kurma ne kai? Magana ake maka, za ka koma jikin garu akan hanya kake. Wannan wahalalle ne. Yanzu kai soyayya ce take wahalar da kai, kuma ba a san kana yi ba? Awan ka nawa da shigowa nan gidan? Ka kare mu kallo, ni ne chief security na gidan nan. In ba dan na baka ka shigo gidan nan ba, a san ma ka shigo? Kai wannan ba da zuciya.
Wani irin wulakanci ne zai sa ki ajiye mutum sama da awanni yana jiran ki, kin ki zuwa ki same shi? Kin ga kallon ki fa kawai nake yi. Ya faɗa min cewa sama da wata guda yana zuwa gidan nan, amma baki taɓa zuwa kin saurare shi ba. Wannan wani irin wulakanci ne da rashin sanin mutuncin ɗan adam.
Yaya, ni fa ba ni na ajiye shawarin nan ba.
Get out! In ba ki kika ajiye shi ba, wai ajiye shi? Wurin wa yake zuwa gidan? Kin ga? Tun muna shiri da juna da ni da ke. Ki je ki samu mutumin nan.
Idan kuma ba haka ba, na rantse miki da girman Allah sai kin ga ɓacin raina a gidan nan wanda baki taɓa ganin irinsa ba. Filin falon nan sai yayi mana kaɗan. Come on, fita je ki same shi. Very stupid.
Ai ya san ina son shi. Saboda na zubar da mutunci na na ƴa mace har na furta mai ina son shi. Wannan bai ishe shi hujjar da zai sa ya ji a ran shi ina son shi ba.
Ya ishe shi, amma shi ma ya sha furta miki kalmar yana son ki ya fi sau 100. Ta ya za ki iya kwatanta nauyin waɗannan kalaman da ya faɗa miki ya fi sau 100 da wanda ke kika faɗa mai sau ɗaya kawai?
Matar so, matar so, matar so, matar so, matar so, matar so.
Ko da a bakin maƙiyi kalmar so tana da daɗi, bare kuma ta masoyi. Ni na tabbatar yana son ki, hora ki kawai yake yi.
Ki taɓe ba, don haka mugu akan ki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba, ka ba ta kula.